Babu shakka a cikin sama akwai ayoyi daban-daban waɗanda suke nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine mahalicci. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci wannan samar da muke gani, sa'an nan ya halicci wasu sammai waɗanda ba mu gani. Samman nan, kamar yadda hadisai suka tabbatar muna, idan aka shimfiɗa su gabaki ɗayansu aka jefa cikin al'arshin Allah, za su kasance kamar an jefa zobe a cikin daji. Haka ma idan aka ɗauki wannan duniyar tamu, ita ko aka jefa a cikin sama ta farko, za ta koma kamar an jefa zobe cikin daji. Ashe kun ga saman nan mai girma ce ko? To sai dai gabanin wannan samar akwai wata sama wadda idanuwanmu ba su ganinta, muna iya gane ta ne da na'urori na bincike, waɗanda suke kira seven layers of the atmosphere. Waɗannan layers ɗin suna a matsayin sama su ma, kamar yadda waɗancan sammayin suke guda bakwai, su ma waɗannan layers of the atmosphere guda bakwai ne. Suna da amfani daban-daban, wanda bincike a kansu ya sa da yawa daga cikin malaman kimiyya suka tabbatar da cewa lalle duniya tana da mahalicci, kuma wannan mahaliccin shine ya cancanta a bauta ma. Daga cikin waɗannan layers na atmosphere, akwai wata layer wadda ake kira ionosphere, wadda a nan ne ozone layer take. Rufi ne wanda yake mai tsananin ƙarfi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya rufe duniya da shi. Kamar yadda muka ga rufin masallacin nan yana tare muna ruwan sama, yana tare muna zafin rana, yana tare muna hasken rana, yana tare muna duk wani abu da ke zuwa daga sama. To haka ma wannan rufin na ozone layer yana tare muna dukkanin wani abu wanda ke zuwa daga sararin samaniya na bala'i wanda ke saukowa, abin da suke kira solar wind. Wata guba ce, wani tururi ne wanda ke fitowa daga rana, mai matuƙar cutarwa, wanda idan ya shigo cikin duniya zai iya lahani ga halittu waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gina wannan gimshiƙin wanda ba mu iya ganin shi da ido, ya gina wannan shinge wanda yake tsakaninmu da sama, ko kuma wanda yake tsakaninmu da rana, wanda ake kira ozone layer. Wannan ozone layer, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a nan gaba cikin alamomin tashin kiyama, ayatu sa'a al-kubra, za a wayi gari wannan shingen ya riɗe kamar yadda ake riɗe rago. Haka zai kama riɗewa, ya kama riɗewa, ya kama riɗewa, har ya kasance bai iya tare mana cuta. Cuta daga rana ta riƙa tururi tana zubowa a doron ƙasa, musibu su yawa. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa iza sama'un kushidat ko kuma idan sama aka reɗe ta. Wannan sama da ake magana a nan ana magana ne akan ozone layer. Za a reɗe ta ta yadda ba ta da wani amfani da za ta iya amfana ma ainihin halittu da suke doron ƙasa. Wannan ozone layer an auna kaurinta, an gane kaurin tafiyar kilomita 35 ne a cikin sararin samaniya. To za ta reɗe ta koma ba ta wuce kilomita 1 ba, inda ba za ta iya tare dukkanin sharrin da ke zuwa daga rana ba. Zafi mai tsanani zai zo daga rana ya riƙa gasa duniya, abinda ake kira global warming, wanda zai sa tekuna waɗanda suke Arctic region ko kuma mu ce polar caps su narke, a riƙa samun yawan ambaliyar ruwa, wanda wannan ambaliyar yana daga cikin musibun da za su zo gabanin kiyama ta tsayu. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu gabanin tsayuwar kiyama akwai musibu, akwai fitintunu masu yawa da za su bayyanu, hatta ya murrar rajulu ala qabrin fa yatamarragu alaihi fa yaqulu ya laitani kuntu makana sahibi hazal qabri. Har sai mutum ya kasance ya shuɗe ga kabari, ya faɗi kan kabari. Ka dubi yadda mutum yake kyamar mutuwa, amma zai faɗi bisa kabari ya kama mirgina, yana ya kai cuna, ina ma a ce na kasance bagiran ma'abuci wannan kabarin. Babu abin da yake tare da shi a wannan lokacin na addini, addini ya kuce mishi, babu abin da yake tattare da shi face bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka.
Haka ma daga cikin samman akwai sama wadda take maimuna da ruwan sama. Ruwan idan sun tashi daga ƙasa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu, kuma kamar yadda yake a cikin ilimin kimiyya, ruwa idan suka tashi daga teku, daga ƙasa suka yi sama, suna cimma wani bagire kilomita 14 zuwa kilomita 17 a cikin sararin samaniya, sai su daskare, su zama condense, sa'an nan su yi forming girgije, girgijen da suke kira cumulonimbus. Wannan girgijen zai tattaru ya haɗe, ya riƙa gudu yana gaggamewa, daga ƙarshe ya yi nauyi. Idan ya yi nauyi sai ya riƙa zubowa da ruwa, ruwan da suke kira orographic rainfall. To wannan sama tana daga cikin samman da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata, ya ce was sama'i zatir raja, ar-raja daga raja'a yarji'u ruju'a, komowa, sama ma'abuciya mayarwa, wadda ke komowa da abu. Idan ruwa suka tashi daga ƙasa suka kai wannan saman, za su zama condense, sa'annan su sake dawowa. Ita ce as-sama'u zatir raja, wanda malaman kimiyya ba su san da haka ba sai daga baya. Da ba su san yadda ruwan sama suke ba, sai daga baya suka sani. To sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki yana describing, yana bayanin orographic rainfall a cikin Alkur'ani, yake cewa wazariyati zarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wazariyati zarwa, ina rantsuwa da iska wanda yake sheƙe ruwa sheƙewa. Wannan iskan babu shakka malaman kimiyya, malaman climatology sun gane cewa iska ne wanda yake tasowa daga teku. A nan Afirka ko kuma nan cikin Najeriya yana tasowa ne daga tekun Atlanta, Atlantic Ocean, ya kwasa ruwa daga cikin shi sai ya haye ya yi sama. Iskan idan ya je sama zuwa tafiyan kilomita 14 zuwa 17 zai daskare a can. Kun ga wannan iskan shi ake kira azzariyati zarwa ko? Wazzariyati zarwa, wannan wawul kasmi ce. Allah maɗaukin sarki ce yana rantsuwa da iska wanda yake sheƙewa sheƙewa. Wasu malamai suka ce iska ne mai sheƙe turɗa. To sai gashi dai kimiyya ta fito da cewa babu shakka idan dai aka yi amfani da ƙarina ta ayoyin da suke tafe gaba, iska ne wanda yake sheƙe ruwa daga teku zuwa sama. Idan ruwan suka je cikin sararin samaniya suka kai kilomitocin da ya kamata, to a wannan wurin za su daskare saboda sanyin wurin da kuma irin yanayin wurin. To idan suka daskare za su koma ainihin giragizai, waɗannan giragizan za su riƙa haɗuwa, su riƙa haɗuwa, har sai ya kasance girgije ƙwara ɗaya yana ɗauke da lita ɗaiɗaiɗai har lita 150,000 ta ruwa. Lita ɗaiɗaiɗai har lita 150,000 ta ruwa. To idan ya yi nauyi sai ya zubo, shi ne sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce falhamilati wikra, kuma yana rantsuwa da masu ɗaukar nauyi, bi ma'ana giragizai waɗanda suke ɗaukar nauyin ruwan lita ɗaiɗaiɗai har lita 150,000. Faljariyati yusra. Giragizan nan lokacin da suke haɗuwa tafiya suke yi a hankali. Wannan girgijin ya haɗe da wancan, wancan ya haɗe da wancan. Iskoka daban-daban suna kora su. Wannan aiki iska ne wanda iskan bushara ne ga zuwan ruwan sama ko? So iskan zai riƙa kora waɗannan giragizan suna tafiya a hankali suna haɗewa har sai sun yi nauyi. Idan sun yi nauyi sa'an nan mala'iku sai su zubo da ruwan inda Allah Maɗaukakin Sarki ya huri ruwan da su zubo.
Babu wani ɗigo daga cikin ruwan nan da zai taɓi wani bagire inda Allah Maɗaukakin Sarki bai so ya taɓa ba. Ruwan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya lissafe su ƙwara-ƙwara, molecule by molecule. Babu wani abu na ruwan nan face Allah Maɗaukakin Sarki ya san da shi, kuma ya san inda zai zuba, kuma ya san wanda zai amfana da ruwan. Shine fal muqassimati amra. Allah Maɗaukakin Sarki ce yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke raba al'amari, bi ma'ana waɗanda suke rarraba ruwan sama. Ruwa a tura su, hadari ya taso a garinku, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya hori mala'iku su tura shi ya wani gari a yi ruwa. Haka al'amari yake. Akwai garuruwan da sai an ƙulla hadarin ba a ruwa a cikin Latin America da kuma ɓangaren ƙasar Canada cikin America, North America. Wallahi akwai wuraren da sai an shekara ɗaiɗaiɗai har shekara 100 sa'an nan ake tarfa musu ruwa. Shekara ɗaiɗaiɗai, har ma yana daga cikin aikinsu na Dajjal, Dajjalism, suna harba wata guba ko kuma wata foda a cikin sama, wadda take daskara hadari daga wani gari ta ɗauko shi ta kawo shi garuruwansu domin a tarfa musu ruwa. Amma duk da haka har bisa yau cikin Sahara suke. Haka ma a cikin wasu ɓangarora na Afirka, Sahara ta Afirka, hot desert climate, irin ƙasashen Libya da sauran ƙasashen Larabawa na zaune Afirka, har ma irin ƙasar Saudiya, gabaki ɗayansu sukan samu ruwa wani lokaci sau ɗaya ko sau biyu a shekara. Kun ga Allah Maɗaukakin Sarki shi yake rarraba ruwan yanda ya so ko? Akwai mala'iku da yake horo su raba ruwan, shine fal muqassimati amra. Wanda waɗannan ruwan nan ne arzikin na Adam yake. A kowace shekara an yi ƙididdiga ana noma shinkafa tsakanin noman rani da kuma noman damana ta kuɗi waɗanda ba su kasa naira tiriliyan 300 ba. Shinkafa a duniya. Da babu ruwan nan da wannan shinkafan ba ta. Mutum nawa ne yake samun arziki ƙarƙashin shinkafan? Ashe kun ga wannan ni'ima ce mai yawa daga Allah ko? Ruwan da yake zubo muna. Haka ma da ruwan ne muke datse dam mu yi noman rani, sa'annan mu samar da wutar lantarki, HEP, hydroelectric power ko? Mu duba mu gani, da su ne muke samar da wutar lantarki. Ruwan nan da su ne muke tafiya mu ɗauka kayan nauyi daga ƙasashe, ocean navigation, mu ɗauko kayayyaki daga ƙasashe masu nauyin gaske mu kawo a ƙasashenmu, mu ɗauki na ƙasashenmu mu kai wasu ƙasashe. Mu kalli wannan, duka wannan fa yana daga cikin hikima da kuma buwaya ta Allah. Ƙasashen da ba su noma ku je ku ga irin yadda suke wahala. Mu duba mu ga ƙasar Ingila inda babu noma mai yawa, ga ƙasa bunƙasasshiyar ƙasa, amma saboda rashin noma wannan wadataccen noma, saboda matsalan mummunan sanyi da suke tare da shi, da kuma irin yanayin da suke da shi, climate nasu wanda suna kusa ga Arctic Circle, yanayi mai muni, yasa ƙasan tana cikin talaucin da sai dai a riƙa duka wa mutane mummuna haraji idan ana so a samu kuɗin shiga a yi wasu ayyuka da ake buƙatar yi na bunƙasa ƙasa. Muku dibi ƙasar Ingila, mu dibi girmanta. Mafi yawan abin da ta dogara gari shi ta dogara ne kan haraji. To ashe ku wannan ruwan saman da Allah Maɗaukakin Sarki yake zubo muna daga sama ba ƙaramar ni'ima ba ce. Cikin hikimar shi yake rarraba ruwan, wani wuri ku same su da ruwa, wani wuri kuma ku same su suna da matsalar ruwan. A garin Makka ga matsalar ruwan kuma, amma Allah Maɗaukakin Sarki sai musu wata albarka. Ya karɓa addu'ar Annabi Ibrahim, Khalilur Rahman. Gashi ba ruwan sama amma sun fi masu ruwan saman wadata. Ga munan Najeriya muna da ruwan sama. Sa'annan akwai ƙasashe inda ruwan saman suke dare da rana ba su ɗaukewa. Ga ƙasa ta noma mai kyau Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa musu, amma kuma ba su kai wadata ta ƙasar Saudiya ba, ba su kai wadata ta garin Makka ba. Wannan ya faru ne saboda addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi garin Makka. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram Rabbana liyuqimus salat waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Kun ga musu ruqu warzuqhum minas thamarat.
Ya Allah, ka azurta mutanen da suke kewaye da wannan ɗakin naka mai albarka, mina samarati, da ‘'ya'yan itace, la'allahum yashkurun, la'alla ko da za su gode maka. Tare da cewa kuma ya san wurin ƙasa ce matacciya, tunda ya ce inni askantu min zurriyati biwadin gairi zizar, na saukar da ɓangaren zurriyata a wani rafi wanda yake ma'abuci rashin shuka. Rafi ne wanda yake cikin hot desert climate, babu ruwan sama isassu, sai a share wata 10 ba a tarfa ruwa ko sau ɗaya ba, a tarfa ruwa sau ɗaya ko sau biyu kuma sai baɗi. Haka al'amarin ƙasashen yake na Larabawa mafi yawancinsu. To amma sai ga su cikin wadata. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su fetur ko? Wannan fetur babu shakka akwai shi cikin Alkur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci yadda ake formation of rain, formation of petrol ko petroleum, sa'an nan kuma ya ambaci fetur ɗin shi karan kanshi a cikin Alkur'ani, har rantsuwa yake yi da shi. Wanda yake yau shine arziki gare mu a Najeriya. Akwai ƙasashe daban-daban waɗanda feturin shine arziki gare su, za mu ji insha Allahu ta'ala. To Allah Maɗaukakin sarki ce yana rantsuwa da mala'ikun nan da yake sanyawa su rarraba ruwan sama, wasu ƙasashe su samu ruwa masu yawa, wasu kuma su samu ruwa ƙalilan. Inna ma tu aduna la sadiq, lalle abin da ake muku wa'adi da shi na al'amarin kiyama gaskiya ne. Duniyan nan za ta ƙare. Mun ji Big Crunch theory ne, scientific theory ne, akwai Big Freeze, akwai Big Bounce, akwai me, akwai Big Bang theory, duka ga sunan, duka theories ne na science da suke nuna duniya tana da farko kuma za a wayi gari ta ƙare. Idan ta ƙare, ina za a je? Shine wasu ka ce wallahi idan ta ƙare za a tsayu ne gaban Allah. Wasu daga cikinsu suka ce to a yi gaggawa a nemi sabuwar duniyar zama, da ta ƙare sai a jaye a koma wannan duniya a zauna. La haula wala quwwata illa billah. Kuma wa inna dina lawaqi'un, kuma hisabi lalle mai aukuwa ne, za a yi ma mutane hisabi. Mutum zai tsayu gaban Allah, ya duba daman shi, babu abin da yake daman shi in ba zunuban shi ba, ya duba haunin shi haka, ga duniya ga baki ɗaya ana tsatsaye, mutane ne an mayar da mu tsawo ɗaya, babu wanda yake da riga, ba wanda yake da wando, ba wanda yake da takalmi, kamar yadda ka shigo duniya haka za a tayar da kai a yinin kiyama. Ga mutane min al-awwalina wal akhirin, ga aljanu su ma, ga mala'iku su ma, ga dabbobi daban-daban, tsakanin dabbobin da muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duka an haɗu a farfajiyan kiyama. Za ka tsayu gaban Allah yawma tubla sara'ir, kana tona asiran kanka. Rana ce da ake tona asirai, abin da ka ɓoye ka aikata za ka faɗe shi da bakinka a wannan yinin. Wallahi za a sanya sikirin, kowa na kallon abin da kake aikata da ran da aka haife ka har ran da ka mutu. Don haka ‘yan uwa musulmi mu yi tattali. Amma man tsaga wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya ma'awa. Wanda ya girman kai a rayuwar duniya, ya zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira, yana aiki na jin daɗin duniya, yana aiki na bunƙasar duniya, bai yi aiki irin na su Abubakar As-Siddiqul Akbar ba, to wutar jahima ita ce makomashi. Wallahi nan gaba kaɗan za mu ji wasu ayyuka da mutanen kirki suka aikata masu ban tsoro, waɗanda sai mun fara jin ma anya ma mutane ne ko aljannu. Sa'an nan sai mun fara jin anya wai muna shirye da shiga aljanna. Domin ko dai cikin kowane mutum 1000 mutum ɗaya ne ɗan aljanna, mutum 999 Annabi Muhammad ya ce ɗan wuta ne. Mutum 999 ‘yan wuta ne, in ji Annabi Muhammad. Hadisi ne ingantacce a cikin Asahhu Kutubil Musannafa daga Amirul Muminin fil hadisi Alkabashin Natih Jabalul Hibz Imamul Bukhari. Wallahi hadisi ne ingantacce. Don haka ‘yan uwa musulmi mu kiyaye. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inna dina lawaqi'un, kuma lalle hisabi mai aukuwa ne, zai auku. Sai ce was-sama'i zatil hubuk, kai rantsuwar ma bata ƙare ba, ina rantsuwa da sama ma'abuciya hanyoyi. Kaga nan sai ga hanyoyi na malaman pilot ko masu harkar jirgin sama. Hanyoyin jiragen sama Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya san da su.
Sa'an nan akwai hanyoyi na communication system, waɗanda hanyoyi ne cikin sararin samaniya. Suna tafiya, su ma akwai saman da suke kaiwa, idan sun kai wannan saman za su dake ta, sa'an nan su dawo. Idan sun dawo, in rediyo ne sai kai tuning ka kama, idan waya ce ta handset sai ta shiga sararin samaniya. Tafiya ta kai ta wajen kilomita 30 ko 40 cikin sararin samaniya. Wannan zancen da kake na waya sai ya kai can, sa'an nan ya doki wannan sama ya ƙwanƙwasa a ƙi buɗewa sai ya sauko. Idan ya sauko, zai sauko daidai zuwa ga wanda ka buga ma. Mu kalli wannan, ‘yan uwa musulmi. Don haka sama tana cike da hanyoyi kamar yadda ƙasa take da hanyoyi. Har ma suna cewa hanyoyin da suke cikin sama wallahi sun fi na cikin ƙasa yawa. Domin akwai hanyoyi na taurari. Akwai tauraruwar da take gudu, babu bullet wanda zaka halba wanda ke iya wannan gudun. Babu jirgi wanda yake wannan gudun. Babu wata halitta doron ƙasa da take wannan gudun. Kowace tauraruwa kuma ta san hanyarta, ba ta sakin hanyarta ta afka cikin hanyar wata. Akwai duwar watsu a cikin sama, manyan duwar watsu, ba irin duwar watsun da muke da su a duniya ba. Nan duniya za ka ce Mountain Kilimanjaro ko kuma ka ce Mountain Everest ko kuma ka ce menene. Ana maganar duwatsun da sun fi duniya girma. Akwai su cikin sararin samaniya, su ma hanyoyi gare su, gudu suke yi. Wallahi wuta ga tana akwai ta cikin sararin samaniya, gudu take, ita ma tana da hanyar da take tafiya. Duka malaman kimiyya sun hango wannan, sun tabbatar da shi. Sa'an nan ba lokaci da zan kuma ba mu malaman musulunci yau sama ga shekara 900 da suka wuce da suka ambaci irin wannan. Akwai su, akwai abubuwan ban mamaki da suka faru. To mu kalli wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya san da waɗannan hanyoyin, tuni ya ba annabi labarinsu. Don haka yau kai pilot don ka zo kana gwada hanyar zuwa ƙasa kaza, mun riga mun san da wannan. Ai tun tuni akwai shi 1400 years ago cikin Alƙur'ani. Akwai hanyoyin da ba abin su a sama, kamar yadda akwai hanyoyin da suke da haɗarin biya ƙasa. Akwai hanya a ƙasar Amerika wadda jirgi bai isa ya ratsa wannan hanyar ba. Bagiran da suke kira Bermuda Triangle a ƙasar Florida, wanda jirage da dama sun saba su zarce wannan hanyar su ɓaci, ba a kuma sani inda suka yi ba. Wasu kawai za a ga an kakkaɓo su. Me yake faruwa a wannan gurin? Har yau malaman kimiyya sun kasa tsayuwa kan magana ɗaya. Wanda mu ko muna da hadisi a Sahihu Muslim wanda ke warware musu matsala. Hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu lalle Iblis yana da wata fada, wannan fadar tana a cikin ruwa. Fada ce ta aljanu, fada ce ta shugaban aljanu shaidanu na duniya Iblis, Alla'in, a shaitanun rajim. Wani sahabi ne ya je garin wanka cikin ruwa sai ga kujera tana tafiya, babu kowa a samanta, sai shi ya baiwa annabi labari. Annabi ya ce, ai Iblis yana da wata fada a cikin ruwa. To wannan fadar duka jirgin da ya wuce aljanu ba za su bari ba, za su kakkaɓo shi. To shi ne abin da yake faruwa a gurin, amma suna cewa wata hanya ce wadda ke fita duniya, da jirgi ya bi sai ya fita duniya. Wasu su ce wata hanya ce wadda akwai wani magnetic field wannan gurin, menene haka dai suke magana, sun kasa su tsaye akan magana ɗaya. Muka ce babu wani abu da ke gurin face fadar aljannu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To a nan mun ga Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da me? Da iska wanda yake haɗa ruwan sama. Iskan nan idan ya haɗa ruwan sama, giragizai da suke ɗaukar ruwan saman ko? Sa'an nan giragizan kuma su zubar da ruwan saman, mala'ikun da suke horon giragizan su je kaza su je wuri kaza su zubar da ruwa, duka Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da su. Ashe kun ga a cikin sararin samaniya akwai al'amura masu yawa. To kamar yadda na yi bayani, wallahi duka abin da kake buƙata na ilimi idan dai ka kwantar da hankali ka natsu, yana da wuya ka kasa samun shi a cikin Alkur'ani. Yanzu kun ga ƙasar Saudiya da Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi Ibrahim ya musu roƙo, aka azurta su, sai aka azurta su da me? Da fetur. Yau ga su da fetur, duk abin da kake da shi a cikin ƙasarka inda ake noma sun fi ka shi.
To feturin nan sai ka ɗauka wata jar duniya ce, wani abu ne, wani sabon abu ne, wani bincike ne baƙo. To sai gashi Allah Maɗaukakin sarki har rantsuwa yake yi da shi, kuma har nuna mu ne yake idan aka fara ƙuna fetur ma duniya ta kusa ta tashi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa tur wa kitabin mastur.
والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المأمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa tur, ina rantsuwa da dutse. Malamai suka ce dutsen da Allah Maɗaukakin sarki magana da Annabi Musa alaihi salatu wasalam a kan shi ne. Wasu malamai suka ce a'a, ba wannan dutsen ba ne, wannan dutsen na a tur ana nufin dutsen Uhud. Dutse mai girma, dutsen da ya san darajar musulunci, dutsen da wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kan shi, shi da Abubakar as-Siddiq da Umar al-Faruq da Uthman bin Affan. Saboda nauyi da daraja waɗanda suke kan shi, sai dutsen ya fara girgizawa. Gashi dutse ne mai matuƙar girma, za ka game Sokoto South da Sokoto North ba su yi girman dutsen Uhud ba. To amma kuma gashi yana girgizawa har mutane da suke ƙasan dutsen da waɗanda suke sama ma suna jin girgizan. Annabi ya sa ƙafa yadda ke Uhud ya ce, Usbut ya Uhud, fa inna ma alaika nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ya ce, ya kai Uhud, ka zauna kurun, ka nutsu, ai annabin Allah ne yake a kanka, da as-siddiq shine Abubakar as-siddiqul akbar. Sa'an nan da Umar da Uthman su ne shahidan, waɗanda shahada suka yi, tun ba su yi shahadan ba annabi ya kira su da suna shahidan. Wasu malamai dai suka ambaci duwar wasu daban-daban. To idan dai aka ce a tur ana nufin dutse wanda shukoki suke fitowa a kan shi. Wannan dutse da shukoki suke fitowa a kan shi yana da wani asali a ilimin kimiyya, wanda yanzu ba lokacin shi ba ne. Wanda da za a zauna tiryan-tiryan a yi bayani a kan shi, kuma da za ka ji wani ilimi na kimiyya mai faɗi ake ƙoƙarin fitarwa a nan. Wa kitabin mastur, da kuma littafi wanda ake marubutu a kan shi. Wannan littafi wasu malamai suka ce Attaura da Injila, wasu malamai suka ce a'a Alƙur'ani mai girma, wasu malamai suka ce Lauhul Mahfuz ne, wasu malamai suka ce littafai ne da suke hannun mala'iku, kiramin barara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, bi aidi safara ko kiramin barara. Alƙur'ani ne wanda yake bi aidi safara ga hannun marubuta, kiramin masu ɗa'a, kiramin masu daraja barara ko waɗanda suke masu ɗa'a ga Allah. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce, almahiru bil qur'ani ma'al kiramil barara, wanda agwani wajen karatu alƙur'ani, idan an tashi yinin kiyama mutane suna tsirara, to shi za a tayar da shi tare da mala'ikun nan masu daraja ko masu tsanani ma Allah da'a. Karrubiyuna, mala'iku ne waɗanda suke a first class ga daraja cikin mala'iku, to su zai tashi tare da su. Shi ko wanda yake karatun Ƙur'anin bai da ƙwarewa ba, yana karantawa yana ɗan rikita mishi ana gyara mishi, ya ce shi kuma lahu ajrani, yana da lada hallinki biyu, ga ladar koyon ƙira'an kuma ga ladar karatun da yake yi, ashe shi ma bai taɓe ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wasu malamai suka ce a littattafai dai ne da za su yaɗu a doron ƙasa waɗanda ake ta bincike-bincike ulum daban-daban. Wannan littafin ilimin kaza ke cikin shi, wancan littafin ilimin kaza, wannan littafin su ne littattafai waɗanda za su yaɗu. Firikin manshur, a cikin takardu waɗanda ake yaɗawa. Littafi ne amma yana cikin takardu waɗanda ake yaɗawa a ko'ina. Wanda Ƙur'ani ya fi kowane littafi cika wannan siffar, domin babu littafin da ya yaɗu kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya yaɗu. Babu littafin da ake rubutawa A sayar da shi da arha kamar yadda ake rubuta Alƙur'ani mai girma a sayar da shi da arha. Wal baitil ma'amur, da kuma wani masallaci mai girma mai daraja wanda yake a sama ta bakwai, shine Baitul Ma'mur, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari dangane da shi a daren da aka yi Isra'i da shi. Ya ce bayan ya kammala abin da yake yi a sama ta shida, ya ce summa urija bina ila sabi'a, sai aka ɗaukaka da mu zuwa sama ta bakwai. Fastaftaha Jibril, mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa ƙofar sama ta bakwai. Faƙila man haza, sai aka tambayi mala'ika Jibril wane ne wannan? Faƙala Jibrilu, sai ce mala'ika Jibrilu ne. Ya ba da ansa faƙala Jibrilu, ya ce mala'ika Jibrilu ne yake ƙwanƙwasa. Faƙila mamma aka ce wane ne yake tare da kai? Domin ba kai kaɗai kake ba. Ashe kun ga mala'ikun waɗanda suke sama ta bakwai suna ganin abin da ke ƙasansu ko? Sun ce wa mamma aka, wa yake tare da kai? Kala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ai, annabi Muhammad ne yake tare da ni. Kila wa qad bu'isa ilaihi, aka ce shin ko da annabi Muhammad ne, shin an aiko zuwa gare shi na cewa a zo da shi lokacin yayi? Kala ya ce qad bu'isa ilaihi, ya ce wallahi an aiko zuwa gare shi, ai lokacin yayi. Ya ce fa futiha lana fa iza ana bi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya ce aka buɗe muna ƙofar sama ta bakwai, muna shiga, ya ce sai ga mu kicibis da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Annabi Ibrahim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah amarani, lalle Allah ya hore ni in bi tafarki na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mun san tafarki a cikin Alkur'ani ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi Annabi Ibrahim ya kasance matsayin maji daɗin shi. Inna Allah taqazani qalilan kamar taqaza Ibrahim qalila. Ga ayoyi nan da dama da Allah Maɗaukakin sarki yake yabon Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin Alƙur'ani. Idan ka haɗa Ƙur'ani ga baki ɗaya, Annabi Musa shine aka fi ambato a cikin Alƙur'ani daga cikin halittu. Daga Annabi Musa alaihi salatu wassalam na biyu gare shi shine Annabi Ibrahim. Sa'annan turan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Ibrahim bai koma aiko wani manzo ba face cikin zuriyar shi. Duk da Annabi Muhammad cikin zuriyar shi yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce na ga Annabi Isa ya yi kama da wani, na ga Annabi Musa ya yi kama da wani, na ga Dajjal ya yi kama da wani, ya ce na ga Annabi Ibrahim. Ya ce kun san ku kama da waye? Sabai suka ce muna jira mu ji ya Rasulullahi. Ya ce fasahibukum. Ya ce ai kama da ni ne Annabi Ibrahim, wanda ke son ya ga Annabi Muhammad da ya ga Annabi Ibrahim to kamar ya gan shi. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Ya ce sai na ga Annabi Ibrahim musnidan zaharahu ilal Baitul Ma'mur, yana wanda ya jingina ban shiga wannan masallacin na Baitul Ma'mur. Wa iza huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak. Yace sai gashi mala'iki 70,000 suke shiga wannan masallacin a kowane yini, la ya'uduna ilaihi, idan sun fita ba su komowa zuwa ga masallacin har abada. Yau ko shekarun halittar wannan universe din, ba shekarun halittar Earth ba, Earth sun ce shekara biliyan 5, the universe shekara biliyan 16 zuwa biliyan 17. To mu ɗauki shekarun halittar universe shekara biliyan 17, kullum mala'iki 70,000 na shiga, sai kai biliyan 17 su 70,000. To kamin a halicci universe shekara nawa aka yi? Kuma kullum mala'ikun nan suna shiga, kuma shekara nawa ma za a yi nan gaba, Allah kaɗai ya sani. To wannan shine masallacin da ake kira Baitul Ma'mur, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake rantsuwa da shi a cikin wannan ayar. Sa'an ya ce wa saqafil marfu, da kuma rufi wanda yake marfu, wanda yake abin ɗagawa. Wannan rufi yana magana ne akan sammai. Dada waɗancan samman waɗanda wata halitta ba ta iya isa gare su, ko kuma waɗannan samman inda giragizai suke, inda ozone layer take, inda Troposphere take, inda mesosphere take, inda menene, shin nan ake nufi ko kuma waɗancan? To dukkaninsu rufi ne wanda yake sama, babu shakka. To Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da sama wannan, sannan ya ce wal baharil masjur, da kuma teku wanda ake ƙunawa. Waɗanda suka karanci lamarin da ya shafi petroleum, petroleum products, su koma zuwa ga history of petroleum, origin nashi, har su dawo za su ga teku ne wanda yake a ƙarƙashin ƙasa, kuma yana da alaƙa da wannan ma teku ɗin da muke kallo, ruwan da suke cikin ainihin abin nan riyojin man fetur. Wanda babu shakka malamai suka tabbatar da cewa albaharul masjur ɗin nan yana nufin ruwan mai, tekun mai, saboda ruwa dai mun san ba ƙuna su ake yi ba. Albaharu almasjur teku ne almasjur wanda ake kunewa. Wani wuri Allah maɗaukin sarki yana bayani akan alamomin tashin kiyama, ya ce wa izal biharu sujjirat, idan tekuna sujjirat aka ƙona su, duniya ta kusa ta tashi. Ashe wannan ƙona wadda za a yi ma tekuna kusa ga tashin kiyama ne. Waɗanne tekuna ne ake ƙuna yau? Tekuna ne na man fetur. Kaga ashe an bato ne na ciki. A suratul a'la ma formation of petroleum ma Allah madaukakin sarki ya bayani. Yanda fetur yake asali ne kuma ya dace da scientific research na yau. Yanda scientists suka ce haka fetur ke samuwa, haka yake a suratul a'la. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.